Sarauniya TV, tashar al'umma.
Waye? Wai waye?
Ni ce an take buɗe ƙofa, na zo ne da bayani.
To, ‘yar ƙanwata, mai yake faruwa? Ki faɗa mini mannakin ji.
Al'amarin mai gidanmu ne ya saka zuciyata ke ta kunci. Yau kwana 6 tun da ya fita bana iya barci. Na tsunduma a cikin damuwa har ban iya cin abinci.
Tabdijan, ki ce ashe ba ni ɗaya ce ba nake maraici. Rashin ganinsa cikin gidan nan sai na ji duk na yau kaɗaici. Nai ta kira na wayarsa bai ɗauka ba, abinda akwai takaici.
Ni ma ina kiransa kullum dare, yaushe za mu yi 'yanci? To maye mafita, anti?
Jarabba kiran shi a yanzu, kila ya ɗauka in ya tashi bacci.
To anti.
Hello?
Hello masoyi, an tashi lafiya?
Kalau.
Haba yaya, sai ka ce ana faɗa?
Wannan kuma ke kika sani.
To, Allah baka haƙuri.
Dawo dawo ka dawo, mai gida sutura ta mata. Mun tuba ba za mu ƙara ba laifin da muka yi a baya.
An ƙi a dawo ɗin. Na ce na ƙin dawo ɗin.
Dawo dawo, an gona kai ma Allah ka dawo. Na tuba ba za na ƙara ba laifin da na ma a baya.
Duk bakin ku ɗaya ne, ai na gane. Wato in dawo ku ƙarasa ni ko?
Ba zan jure rashin ka ba, al'amarin yau babu daɗi. Kallon fuskar ka ke sanya ni sururi da zumuɗi. Rashin ka ya sanya komai na sa a baki babu daɗi. Dawo dawo, farin cikin mata biyu babu ƙarya.
Ai sai ki ta yi.
Kaji idan Allah ka dawo, sahibi na jarumin maza, farin ciki na mai karamci, zaki mai maganin maza. Raina yayi duhu da baka, zuciyata na ta girgiza. Kyakkyawa na mai kyan hanci, dogo mai kyan wushirya. Haba yaya, ka dawo mana, ba kai kuwa.
Kuna magana kamar gaske, dama dai ban san ku ne ba. Rigimar ku ta sana rame, na yi baki ba ɗan kaɗan ba. Auren mata biyu na da daɗi, ni ko daɗin ban jiyo ba. Tunda na auro fitinannu suna ta zaman manja da doya.
Daure daure ka dawo.
A'a, ni ba za na dawo ba.
Mai gida daure ka dawo.
Na ce muku ni ba za na dawo ba.
Kaiwa Allah ka dawo.
A sai kun gyara halinku kun bar faɗa sannan ne za na dawo. Uwar gida ke da amarya.
Habayan labai mance da batun nan kai duba. Mun gano kuskurenmu yanzu mun gyara ba kaɗan ba. Zaman yaya da ƙanwa muke yi ba yadda kazzata ba. Da ni da amaryarka a yanzu mun zamto jini ɗaya.
Kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya.
Salis mai jamfa, wai shin me ya faru kake ta kai kawo?
Mata na ne suke ta kira a waya sun ce na dawo.
Lallai kuma ya kamata ka amsa kira nasu ka dawo.
Ba zan koma ba sai na huta dan na sha wuya. Kai, dan baka san me ya faru bane fa.
Ka ce ka ji a jika. A yanda na fahimta akwai matsala ba 'yar kaɗan ba. To bari in ɗan baka shawara, in ka je.
Sai ka yi duba.
To.
Ka san su mata zuma ne, sai da wuta ba 'yar kaɗan ba, kuma sai ka koyi tsara zance. Abinda ka gaya ma wancan ba shi za ka faɗi ma ɗayan ba.
A gundura, ban gane ba, kaman yaya?
Duk sanda ka ce ma amarya kyakkyawa, ita kuma uwar gida sai ka ce mata kin ma fi su kyau. To sai ka ga an zauna lafiya.
Ok, dama haka ne?
Sosai. A to shi kenan gundura, na aminta da shawarar ka ɗan uwa, na gode.
Anti, ga wata shawara.
To ƙanwata, menene shawarar?
Mu sake kiran yallaɓai mu je yana ina, kawai sai mu bi shi.
Gaskiya ne, kin yi tunani, wannan shine mafita. Mai gida, kana ina ne? An ce an ganka a kawo.
Saran kwa inuwa, burin da kuke shine na dawo.
Na'am.
Gani nan yanzu ina bisa hanya, na yarda za na dawo gida.
Alhamdulillahi, mun gode Allah, ango za ya dawo.
Dama na so ya zabi daga ƙauye an ka kawo.
Iye?
Ni ko tun jiya na yi tanajin zuma tawa farar saƙa. Allah ya shigo da kai lafiya, ango sirrin amarya.
Amin, Allah ya muku albarka, gani nan fatahe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ai yiri yiri yiri, barka da zuwa yallaɓai. To yanzu dai mu je ɗaki ka ci abinci ka huta ka dawo hayyacinka.
Kayi in ji wa? Ai ɗaki na ya kamata ya fara shiga ya wanka ya huta abinsa.
To wallahi baki isa ba.
Ke ma baki isa ba.
Oke, dama kun matsa in dawo saboda ku ci gaba da rigiman ne?
Allah baka haƙuri.
To abin da nake so da ku, ke uwar gida tun da ke ce babba ki bari in sauka a ɗakin ta, gobe ke kuma na dawo ɗakin naki.
To shi kenan yallaɓai, duk yanda kai daidai ne.
Cashin kwa, abin tambayar a nan, shin wa za ta yanka, angon ne ko ko amaryar? Domin samun cikakkiyar amsar mu, mu haɗu a talala kashi na 8. Sai dai idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗinmu Mai Jamfa TV, don Allah ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirinmu da mun ɗora. Masoya, mun gode.
Sarauniya TV tashar al'umma.